أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. A yau bidiyon mu yana ɗauke mana da wani karatu ne akan ɓoyuwan kan zakari a cikin faka, wato mughibul khashafati fil farji. Abubuwan da suka wajaba akan haka. Shi wannan ɓoyuwan mughibul khashfa ɗin, ɓoyuwan kan zakari a cikin kafa, cikin farji, yana da wasu sharuɗa guda bakwai waɗanda idan abubuwa guda bakwai suka faru, to in ya faru ya wajabtar da waɗannan abubuwan guda bakwai. Menene abubuwan? Shine malam ya ce mughibul khashfati fil farji yujibul ghusla. Na farko abin da ya wajabtar shine wanka. A kowane yanayi, a kowane irin kafa, ko na mutum ko na dabba, idan kan zakari ya ɓoyu ciki, to dole za a yi wanka ko da mutum bai yi zuwan kai ba. Na farko kenan, yujibul ghusla wa yujibus sadaqa. Sannan idan ka auri mace, sai dama da zarar an ɗaura aure ta ci rabin sadaki. To sauran rabin sadakin kuma inda za ta ci shi akwai wasu sharuɗa. To daga cikin sharuɗan mughibul khashfa yana daga cikin sharuɗan. Kun ji biyu kenan. Wa yujibu sadaqa wa yuhassinu zawjaini, sannan ya katangange ma'aurata guda biyu. Idan namiji da mace suka yi aure sai aka samu mughibul kashfa, to shikenan sun zama muhsinai. A lokacin in suka yi zina ba hukuncin bulala ba ne a kansu, hukuncin ainihin rajmu ne, hukuncin jifa ne a kansu. Shine wa yuhassinu zawjaini. Sannan wa yuhillul mutallaqatu salasa lillazi tallaqaha. Har ila yau dai wannan mughibul kashfan ya halasta wacce aka saka saki uku ga wanda ya sake ta. Wato mutum ya auri mace sai ya sake ta, to saki uku, mutallaqatu salasa kenan. Da ya sake ta saki uku, kaga bata halasta a gare shi ba, kuma ba daman ta sake dawowa ga mutum wannan, sai ta je ta yi wani auren. To in ta yi auren ma sai an samu mughibul kashfa tukunna, sun yi kwanciyar aure, an samu ɓoyuwan kan zakari. Da an samu wannan shikenan, duk sanda wancan ya sake ta, ta halasta ga mijinta na farko. Shine wa hillul mutallaqatu salasa lilladhi tallaqaha. Na huɗu kenan. Sannan na biyar, wa hillul mutallaqatu salasa lilladhi tallaqaha, wa yuhassinu zawjayn mutallaqatu salasa lilladhi tallaqaha wa yafsudul hajja, ya ɓata aikin haji. Idan mutum na cikin aikin haji sai ya samu mughibul kashfa, to wannan aikin hajin shi ya lalace. Sannan ainihin wa yafsudus sauma, haka nan idan mutum na azumi sai aka samu wannan mughibul kashfa ɗin, ko da ba a samu inzali ba, to azumin shi ya lalace. Sannan na ƙarshe shine mughibul khashfa yujibul hadda, wato ya wajabtar da haddi. Idan mutum ya yi mughibul khashfa, ya samu mughibul khashfa, to ya wajabtar a mai haddi. Ko dai haddin ba dole sai idan mutum ya misali ya sadu da mace, ba dole sai ainihin ya yi inzali ko wani sharaɗi ba. Babban sharaɗi shine mughibul khashfa. Wannan haddi ya wajaba a gare shi bayan shaidu. Haddi wanda haddi dai as normally as usual, haddi dai wanda bai da aure za a mai bulala, wanda kuma ainihin yake da aure muhsini kenan, wannan za a jefe shi. To abubuwa bakwai kenan da mughibul khashfa suka wajabtar. Na saki wannan karatun ne domin mu amfana da ƴan uwa. Idan kuma akwai wani wanda yake da wata masaniya akan abubuwan da mughibul khashfa ya wajabtar banda wannan, ya ƙara mana sani a comment section. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like na bidiyon namu, sannan kuma ku share domin ƴan uwa su amfana. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.